Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa wai ji 'yan caca ana wata, sai kuma ga wata ta dauno kai yayin da ake gardamar siyasa haɗe da kace na ce a dangane da tafi da siyasar da ake ta ɓangaren yankin jihar Kano, wanda sai ake hangen cewa a wannan lokaci babu siyasar da ta kai ta jihar Kano girma, babu kuma siyasar da ta kai ta jihar Kano cakwakiya, wanda har ta kai ta kawo mutane sun fara fasar 'yan jihar Kano da 'yan siyasa lamba ɗaya, duba da yanayin yadda ake dabi a jihar Kano. Sai dai waɗansu hakan yake burgewa, waɗansu kuma ko kaɗan hakan baya burge su, duba da yanayin yadda siyasar Kano ta kasance hargitsi a wajen wasu, yadda siyasar Kano kuma ta kasance abin yabawa a wajen wasu. Hakan ya kai ya kawo ne duba da yanayin yadda masu baki da shumi suke fitowa suna faɗan maganganu iri-iri kamar irin su Iliyasu Kwankwaso, duba da yanayin yadda Iliyasu Kwankwaso ya kasance mai faɗan maganganu iri-iri waɗanda suke fitowa daga bakinsa na ɓangaren siyasa. Wannan lokaci ma ya fito ya yi wata magana a siyasar jihar Kano wanda ta ba wa mutane mamaki, wanda har ta kai ta kawo ga ta tunzura wasu ga ɗauka alwashi akan wannan jajirtaccen ɗan siyasa, kuma wanda yake mai sojan baka ne a gidajen rediyo. Hakikanin gaskiya, mutane 'yan Kwankwasiya suna da hakikan cewa akan cewa Ilyas idan dai har ya ci gaba da yi masu wannan abun, to lallai babu shakka fatin da gwamnati ta su ce hakika zai ci duka, kuma da wani alwashi tari wanda suke zuciyarsu kaɗai suka bawa. Duba da yanayin yadda Abba Kabir Yusuf yake rushe-rushe a jihar Kano da kuma yanayin yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake kira akan yi mai magana a dangane da rushe-rushen da yake yi, wanda har yanzu ba a ga wani sassauci ko wani abu akan hakan Ilyasin ya fito yana magana. Le babu shakka yana da kyau mu ji mai Ilyasu Kwankwason yake magana har da ta kai ta kawo ake shirin na kaɗa mai na jaki. Kafin dai mu je cikin labarin, ya kamata ku biyo mu da subscribers a da ƙararrawar sanarwa kafin mu tsaye ta mu dawo. Hakika Ilyasu Kwankwaso shahararre ne ɓangaren shiga gidan rediyo a bayyana ra'ayi. Duba da yanayin yadda ya kasance shahararren, shine ya fito ya wasu maganganu a wannan lokaci wanda suke nema su tada baya da ƙura, musamman a yanayin tafiyar siyasarsa ta jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Duba da yanayin yadda Ilyasu Kwankwaso ya dage ya kuma zama jajirtacce tun a farko har ya zuwa wannan lokaci, ake ganin yana da baki wanda duk wani mai baki ya kamata a ce ya biyo bayan Ilyasu Kwankwason. Sai dai ana kiran shi da sojan baka, ko kuma mu ce shugaban 'yan sojan baka, inda ta kai ta kawo ga an taɓa kawo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso korafinsa akan abubuwan da yake faɗa a kansa a siyasance, musamman siyasar jihar Kano, wanda ya ce ya kamata ku ƙyale shi ya ci gaba da abin da yake, duba da yanayin yanda Allah ya bashi hanyar cin abinci na wajen ciwon mutane mutunci. To lalle babu shakka idan dai har na hana shi ya ci mun mutunci, to fa babu shakka ba zai ci abinci ba. Ita ce hanyar cin abincinsa ya zage ni. Idan kuma na toshe wa ɗan adam hanyar cin abincinsa, ni kuma da wacce hange zan hangi Allah subhanahu wata'ala, kuma da wacce manufa zan kare kaina a wajen subhanahu wata'ala? A don haka ku bar shi ya ci gaba da cin abincinsa. Sani na ne sanin ka ne, Ilyas ya daɗe yana gaba da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da dai inkiyarsu iri ɗaya ce. Ilyasu Kwankwaso da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kaga kenan in baka yi dogon nazari ba za ka iya cewa ma 'yan gida ɗaya ne ko kuma 'yan gari ɗaya. Akan hakan mutane ba sa bambance su sosai. Don haka idan dai Ilyasu Kwankwaso ya fito ya bayani akan Kwankwaso, Kwankwaso shi ma ya fito ya bayani akan Ilyasu Kwankwason, lalle babu shakka sai mutane su ta nazari da kuma tunanin tuwa da wa ake. Hakan ya kai ya kawo ga yanzu haka shi Ilyasu Kwankwason akan wannan magana da ya faɗa, 'yan Kwankwasiya suna neman naɗa mai na jaki akan cewa ai Abba Kabir Yusuf ya kusa sauka daga mulki, a don haka Gawuna is coming. Idan dai har Gawuna ya dawo cikin wannan mulki, lalle babu shakka za a yi wasu Kwankwaso korar kare, kuma za a yi kace-kace da ayyukan da suka yi a jihar Kano. Masu mu na yau da kullun, shin kuma menene ra'ayin ku? Kun ji dai ra'ayin waɗanda suke goyon bayan Kwankwaso.